Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. Da fatan an yi weekend lafiya, Allah ya sada mu da albarkan da ke cikin rayuwa baki ɗaya. So a yau dai ina so mu yi magana akan sex, ko kuma in ce matsalolin saduwa a cikin aure, wadda da yawan lokaci mun san topic ne da ba a cika yin magana ba, kuma ko da za a yi maganan shi dai ba a cika shiga deep a yi magana ba, face sai tsakanin ƙawaye ko kuma tsakanin abokanai. Duk da haka shi ɗin ma dai yana da iyaka mafi akasarin lokaci. So a yau ina so zan yi mana magana, even though ni ɗin ma ba zan je deep sosai ba, amma dai ina fata za ku yi min afuwa, domin a Musulunci akwai abubuwan da babu kunyan faɗin su, sannan kuma akwai abubuwan da tsakani da Allah sai mun faɗe shi domin gyara ma wasu. Don shi matsala ne da ba kowa yake samun ƙarfin gwiwa da zai je ya samu iyayensa ko waliyansa su iya faɗa musu matsalan da yake fuskanta akan wannan fannin ba. Sai dai kawai kaga mutum ya yi shiru. Kuma kullum ina faɗi, a mafi yawan waɗansu aurarraki, in kaga ana samun matsala da aka kasa gane kan me matsala, kuma abun ya ƙi gaba ya ƙi baya, in ka bincika za ka tarar yana da nasaba da yanayin da suke saduwa ko kuma harkan sex ɗinsu ba shi da bai ya tafiya daidai a tsakaninsu. Sun kasa fahimtar juna, walau baya jin daɗin ta, walau ba ta jin daɗin yadda yake mata, walau ba sa samun gamsuwa da junansu, walau akwai dai matsaloli da yawa da suke cikin shi da ba a samun yadda ake so a ciki. To shi kuma abu ne da saurin mutum yake saurin gajiyawa a harkan wannan abun, matuƙar baka samun gamsuwa akan wannan harkan. So sai kaga mutum ya kasa zuwa ya buɗe baki ya ce ga matsalan da nake fuskanta da wance, ko ga matsalan da nake fuskanta da wane. Amma sai dai kaga sun yi shiru kawai, sai dai kullum a yi ta korafi akan wani abun da bai kai ya kawo ba, kaga ana ta fama ana ta faɗa akai. Daga ƙarshe dai har abun ya zo shi kowa ya gajiya da maganan da suke da matsalolin da suke fama da shi, an kasa ganewa. Amma asalin abun shine yana da nasaba da harkan sex ɗinsu. So kamar yadda muka sani dai, shi saduwa a cikin aure yana daga cikin kusan ginshikin abin da aure ya kunsa. Don tsakani da Allah, babu matar da ta baro gidan iyayenta don ta zo ta ci abinci a gidan aure. Babu wadda ta zo ta yi aure ta zo ta gidan miji don ta zo ta yi bacci kawai. So ta zo ta ne, ko in ce babban abun da ya kawo ta shine kusan wannan abun, ko kuma shi ma abun da ya sa ya auro mata don wannan abun ne. So dukkanmu mun sani ita dai saduwa tana kawo manyan abubuwa guda biyu ko uku: biyan buƙata da kuma samun nutsuwa. Dukkanmu 'yan adam ne, kuma kowa yana da bukatan wannan abun a tattare da rayuwarsa. Sai dai na wani ya fi wani, wani kuma nashi kalilan ne, bai da ma wannan sha'awan, wani kuma lalura ce ta rashin lafiya ko wani abu dai haka. Amma dai Allah ya dan adam da wannan bukatan wannan abun. So in mutum ya aure zai samu wannan biyan bukatan, sannan kuma zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. So shi yasa da yawan lokaci in mace tana samun ma mijinta wannan, yana samun biyan buƙata sosai a wajenta, yakan samu nutsuwa a tattare da shi. Haka ita ma takan samu nutsuwa a tattare da shi. So sannan kuma yana samar da zuriya, ƙara haɓakan zuriya da kuma nasaban ƙarin nasaban yaɗuwar zuriya. So kaɗan daga cikin matsalolin da muke fuskanta a cikin harkan aure ko kuma a cikin sex lokacin da muke, kaɗan daga cikin abubuwan da ake fuskanta a harkan sex a cikin aure, yana daga cikin matsalan aure ko da kamar yadda ɗazu na faɗa ba a cika yin magana a kansa ba. So in ka lura da daman lokaci da shike ba cika yin maganan ba, so ba za ka san dalilin da yasa ake samun matsala a kai ba. Babban matsala akan samu da ta dalilin ƙazanta, ko ita mace ta kasance ƙazamar mata wadda namiji baya so ya kusance ta domin ko tana wari Ko bata iya lura da jikinta ba, ko kuma dai waɗansu abubuwa dai haka, ko bata iya lura da gida ba. So in ya zo ba shi da wannan nutsuwan da zai samu har ya ji sha'awansa ta motsa, ko in ya zo kusa da ita ya ji tana kanshi ko tana ta yi kyau, wadda zai sa hankalinsa ya karkata zuwa gare shi. So sai kaga yana gudunta, yana kyamanta, yana neman inda zai je shi ya samu wannan biyan buƙata, inda ta yadda ita matarsa ba ta samar masa wannan tsafta ɗin da zai samu nutsuwa har ya ji ya tinkare ta da wannan abun. Sannan kuma akwai gajiya daga mace har namiji, ko in ce both side, mata da maza suna samun stress da kuma gajiya, wadda da ni da kai mun riga da mun sani akan matuƙar akwai gajiya a tattare da jikin mutum, sex yana daga cikin abun da yake daga nesa a kwakwalwar mutum. Wa'yansu suna yi domin su samu su ji sun yi destressing ɗin kansu, wasu kuma ba su ki su kwanta ne kawai su yi bacci, in suka tashi sai a yi abin da za a yi ba duka. So da shi stress da kuma gajiya yana tare, yana tafiya waje guda ɗaya. So a lokacin da mace za ta zama ta yi aikin gida, ta gaji, ta lura da yara, ta yi duka dai wa'annan hidindimu na gidan, na daily activities ɗinta na gida, lokuta da dama mukan tsinci kanmu mun gaji. In muka gajin nan kuma ba ma buƙatan wannan abun a wannan lokacin. Ko kuma shi namiji ya dawo mentally yana da stress in office ko kasuwan shi, ko kuma in matafiyi da yawa ne, duka dai wa'annan abubuwa. So yana tare da wannan stress ɗin a cikin kansa. So in ba ku zauna kuka yi magana ba, za ku san me ba ne lokacin da za ka buƙace ta ko za ta buƙace ta, ka nuna ba za ka yi ba. Ɗaya ya ji haushin ɗaya, ɗaya ya soma tsargan ɗaya, ɗaya kuma kawai don mugunta, babu komai haka kawai zai ji ba zai iya yi ba ko wani abu haka. So sai ka ga an ƙyale ɗaya daga ciki, ɗaya ya zauna da kunci a cikin zuciyansa. So wadda hakan bai kwata-kwata bai ma dace da abin da yake da nasaba da harkan sex ba. Dole sai ana faɗawa juna mai mutum yake so. Sannan kuma rashin gamsar da juna. So a ta fannin gamsar da junan nan akwai abubuwa da dama da suka ƙunshi wannan. Gaskiya zan iya cewa mace tana nan kaman ruwan sanyi ne. In namiji bai san yadda zai gamsar da ita ba, zai ta wahala ne. Ba kuma lallai ta buɗe baki ta ce masa ga abin da take so ba, which is very wrong. Ya kamata ki sanar da shi abin da ke kike so. So rashin samar da gamsuwa ga mace ba ƙaramin matsala ba ne a cikin aure, domin a koda yaushe tana tare da kaman wani abun da har yanzu bata samu ta sake shi a cikin jikinta ba, tunda mun riga da mun san a duk lokacin da namiji ko mace ta kawo, akwai wannan special abun da yake sauka a cikin jikin mutum da kwakwalwansa gaba ɗaya, sai mutum ya samu wannan nutsuwan. So in ba a samun wannan gamsuwa da biyan bukatan, yakan zama accumulated, yakan taru ne a jikin mutum, sai kaga mutum yana reacting. So shi yasa wasu lokutan zaka ga mutum in ba shi da lafiya ka ji an ce ku yi masa aure, ko in ba ta da lafiya ka ji an ce a yi mata aure, domin wannan abun yana kawo matsaloli da dama a ciki. So ita dai mace, kamar ɗazu yadda na faɗa, tana nan kamar ruwan zafi, ruwan sanyi ne. So tana buƙatan a yi mata wasanni, tana buƙatan a ɗauki lokaci kafin a kai ga soma actual harkan shi sex ɗin. So in baka san yadda za ka isar mata ba, ba za ta zama ready sosai ba, ba za ta iya zama with inda irin weight inda za ta yi accepting ɗinka cikin jikinta ba. So za ka iya zuwa, in ka je ka kafar mata kamar yadda kaji suke wannan ɗinsu kawai pip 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 pip, an yi an gama, za ka same ta dry ne, za ka same ta very dry. So tana buƙatan a yi warming ɗinta kamar yadda na faɗa. In ka saka ruwan zafi, ruwan sanyi a cikin wuta, a hankali a hankali zai yi zafi, a hankali a hankali zai yi ɗumi, a hankali zai yi zafi, a hankali har ya kai ga tafasa. So in ta kai ga tafasan nan, ka riga da ka san ta kai peak ɗin da kawai za ta iya kawowa ko kuma ta kawo ne. So unlike shi namiji, namiji yana nan naturally dama shi daga an so taɓa shi kawai a ruwan zafin shi yake. So any moment kawai zai iya exploding, zai iya kawowa ne. So muna da bambanci, mace tana da bambanci da yadda shi namiji yake. So yanayin da zaka ɗauka ka isar da saƙonka a wajen mace ta wannan harkan ya sha bamban da shi ɗa namiji. So ya kamata Namiji ya ɗauki lokaci wajen yi mata wasa. Kuma ko da a ce ka kawo ɗin ma, kamar yadda Musulunci ya nuna, ya kamata ka ɗan iya jurewa ko kuma ka ɗan san yadda za ka yi wasa da ita har ta kawo kai. Za ka iya amfani da hannayenka, za ka iya amfani da yatsunka har ta samu ta kawo iya wasannin da za ku iya yi dai ta samu gamsuwa ita ɗin ma. So kamar yadda ɗazu na faɗa, shi kuma namiji yana nan ruwan zafin shi ne kawai. So ana so masa wasa zai kawo ne. So ke kuma mace, ya kamata ki san yadda za ki yi masa wasanni, ba kawai ki je ki kwanta kawai kaman me sunan shi, kaman ice ba. Kawai kina jira yayi abin da zai yi ya tashi kawai, babu wani wasanni ke ma daga wajen ki, babu irin kaman making connection between the two of you, kina irin tattare da shauki da kuma irin reaction ɗinki da yadda kuma kike duk whatever you are feeling. Ni I always say it like, duk abin da kike ji, duk abin da kike a lokacin, in daɗi kike ji, express it. In abin da ake miki ba kya so, just mildly tell him like, yi kaza, this is how I want it, this is how you should do it, but in a polite manner. Even if you can't say it like da baki, just ki ɗauki hannunsa ki faɗi, ki kai wajen da kike so a yi miki wasa da shi, ko kuma ki ɗan dakatar da shi, ko kuma ki nuna masa irin maybe ya ɗan sassauta kaɗan, ko kuma bari ki ɗan huta, ko kuma duk dai wa'annan abubuwan. In ma da ƙarfi kike so ya yi, tell him. In ma a hankali a hankali kike so ya yi, tell him. This is a wannan abun between ke da shi ne. You can't just be telling anybody like, this is how I want it, ko kuma this is how you should do it, alhali ke ba za ki iya faɗa ma mijinki ba, ko kuma kai ba za ka iya faɗa wa matarka this is how you want it to be done ba. So personally, I always say it like, communicate. Ku faɗa wa juna me kuke so lokacin da kuke yi, sannan kuma ku yi expressing jin daɗin ku a lokacin da kuke yi. Wayansu suna nan kaman kurame, daga matar har namijin, dukkansu suna nan kaman kurame. Ku riga da kun san me nake nufi da wannan, ba sai na zauna ina ta wani dogon bayani ba. So amma in abin da kike ji in na daɗi ne, find a way to express yourself. Kai ma find a way to express yourself lokacin da kuke yin wannan abun. Ba wai ku zama kaman kurame ba. Dan wannan dan guntu guntun dan sound inda za a na making din, dan guntun guntun maganganun da za a dan na yi, duka suna ƙara azama da kuma irin, bari in ce, gardi lokacin da ake wannan harkan ba. Sannan kuma in kina so ki yi wasa da shi, maza da dama suna tsoro a je musu a yi musu wasa da wajen, more especially maybe in kina so ki sucking din shi, baya so, yana tsoro, domin maybe kina amfani da haƙwaranki. Wajen su is very sensitive, so ki avoiding amfani da haƙwara. If you don't know how to do it, use your hand. Ki zama, ya kamata ki zama expert a wajen abu biyu. If you can't use your tongue or mouth, then definitely you have to learn to use your hands. In kika san yadda zaki using hand ɗinki, duka lafiya kalau. Inda bakin ki kika san yadda zaki using, fine. Amma dai the most important thing, to Allah a yi a kiyaye amfani da haƙwara. Ba wajen cizo bane, ba wajen wannan bane, is very sensitive for them. So duk abin da za su yi su hana ki zuwa wajen, inda sun san zaki cutar da su, gaskiya za su hana ki. So a kiyaye amfani da wannan. Sannan kuma ki san styles inda za ku na yi. Daga shi har ke ya kamata ku san styles. Learn it, ku koya, ba kawai style guda ɗaya ba kawai. Variety yana da daɗi a cikin harkan aure. Variety yana da daɗi a cikin harkan aure. In kuka san yadda za ku bi yadda wa'annan abubuwan, sai ku ga ya zo muku da sauki, kuna jin daɗin junanku, kuna samun gamsuwa sosai a tattare da junanku. So ina ga bari in tsaya a wannan. So next video na zan yi shi akan solutions inda za mu samu mu yi amfani da shi wajen samun gamsuwa a harkan aurarrakin. Na gode. I'm sorry, videos din ina trying in yi su guntaye, but gaskiya wa'yansu ba za su zama guntaye ba, domin topic ɗin da wata rana muke ɗauka yana da yawa. Topic ne da yake bukatan bayani, ba zai yi a yi shi ɗan guntu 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 guntu, minti 1, minti 2 ba. Ina ga ba lalle mutum ya samu isar da sakon da yake so ya isar ba. So ku yi afuwa. Waɗanda suka ga suna da datan da za su iya kallo, su samu lokaci su zauna su kalla don amfana, kuma su saurara da iyalansu. Na gode.